Kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV. A ala kulli halin, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV ya yi fice da zaƙulo ɓangare-ɓangare. A koda yaushe muna tattaunawa da shi. In ba ku manta ba, a baya mun gaya muku cewa wannan gidan TV ya shirya ɗauko ɓangare ne da yawa. Ɓangaren harkar fim, wato Kannywood, da kuma ɓangaren Nollywood ma, ɓangaren India su ma kwanan nan Allah da za ku ji mu da wanda za mu zo mu dinga fashin baƙi akan harkar fim. A yau ga ni ga wato Malam Nura Ibrahim, wanda a baya in ba ku manta ba a cikin wannan gidan TV kun taɓa jin mu da shi, wanda za mu ɗan tattauna akan ɓangaren harkar Kannywood a wannan lokaci. Malam Nura Ibrahim, barkanka da shigowa cikin wannan gida kamar yadda aka saba ake jin mu tare da kai.
Barkanmu dai.
To, alhamdulillahi, a yau Malam Nura Ibrahim za mu ɗan taɓo wasu ɓangarare a cikin harkar Kannywood, wanda duka dai an riga da yawa wasu sun san ka a ɓangaren harkar waƙa da kuma harkar fim ɗin ma wanda kake a ciki. Wanne irin ƙalubale ake fama da shi a ɓangaren harkar fim, barin yanzu ga abubuwa da yawa sun zo suna ma cakuɗewa ta wasu ɓangare dai? Za mu ɗan ɗauki ɓangare biyu zuwa uku wanda za mu ɗan tattauna a kansu, wanda za ka yi mana ɗan fashin baƙi a kai. Masu kallo da sauraro suna tare da mu. Me za ka ce a wannan lokaci?
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Mutanen Najeriya, ƙasar waje gaba ɗaya masu sauraro na. Kamar mai magana ya gabatar da ni ne Nura Ibrahim IBB, wanda an haife ni a unguwar Gwammaja. Kuma ina harkar waƙa kamar yadda ya bayani, muna yin harkar da ya shafi fim. To, mune kowa da kowa murnar barka da sallah. Fatan za a yi bikin sallah lafiya, a gama lafiya. To, game da abin da ya ce ƙalubalen da yake cikin wannan masana'antar. To, ƙalubalen suna da yawa.
Haka ne.
Amma a fahimta ta, da farko aka ce shugabanci da jagoranci. Idan ka ce shugabanci da jagoranci, da farko mu fim da muka taso na TV, su Malam Mamman, su Ɗan Magori da sauransu, su Timbilike da sauransu, wannan wasan da aka fara. Sai aka dawo wani shekaru aka zo su Sarauniya da sauran kamfanonuwa suka ɗan fara yi. To, sai aka samu wasu zakakuran daraktoci tun teamwork kamar su Aminu Hassan Yakasai, su Tijjani Ibrahim, su Bashir Mudi Yakasai, mai gidana kenan, ina jinjina maka. To, na tun ɗin da ya taho, da aka taho sun taho da abubuwa, fim an karɓe shi, malamai da kowa da kowa, mutanen jihar Kano an karɓe da hannu biyu, saboda su ne suka aka ɗauke su tarihi da zai manta ba lokacin gwamna Rimi aka ɗauke su ka jiyo da suka karanci fim ɗin aka buɗe CTV har kasa ce. To, ana yin fila-filan an karɓa. To, da aka zo ni a fahimta ta sai aka samu suka samu wasu daga ciki suka rasu, kuma wasu daga ciki suka mara rasu, haka kamar Tijjani Ibrahim da Aminu Hassan Yakasai. Kaga sun rasu ba su yi dogon zango ba. To, irin fila-filan da ake na kalca da nuna ɗabi'ar Bahaushe da sauransu sun yi tasiri a lokacin. Yanzu idan muka koma muka dubi Tijjani Ibrahim, fila-filan da ya irin su Akasi, irin su Tawakkali, irin su gasu nan fila-filai da aka yi wanda mutane sun ba fila-filai da aka nuna ɗabi'a zamantakewa ta Bahaushe da abubuwa da suke faruwa na yau da kullum. Da wannan matsalolin da ake faɗa na rashin labarin abin nan babu su. To, sai suka yi gajeren kwana. To, sai aka zo aka samu su suka karɓa suka ɗora suka ci gaba da yi. Shi na gani matsala ta farko. Matsala ta biyu, ita kanta wannan masana'antar da muke ciki, ba mu samu ainihin goyon baya kamar yadda kudu suka samu ba.
Ɓangaren kudu kenan.
Eh.
Na'am.
Yanzu ɓangaren kudu da sarakunansu da malamansu da kowa da an goya musu baya. Sun yi
A harkar fim To, me ya jawo haka?
a harkar fim ɗin. Eh to, ai ka san Shi a tsarin abin da yake tafiya, ai shi ne kamar misalin da ni maka a baya. Ya ci kamar su Tijjani Ibrahim su waɗannan mutanen suka zo suka ɗauko abubuwan suka jero suka to da shi.
Ok, to ba a samu wanda za su hau kan ragamarsu ba su iya ci gaba da
su ɗora abin da ake fina ana kalla. Kaga ya ƙorafe ƙorafe yawa.
To an samu gurgun mu ce kamar gurgun me ake ma'auni kenan wanda za su koma su tsaya su auna su ci gaba da abun.
auna, Su gaba Ba a samu.
ba a samu ba.
Kaga wannan an samu tasgaro. Sai abu na gaba, sai yanzu members da muke da su. Yanzu lokaci na social media da mawaƙa da marubuta da sauran da dama su ne ginshiƙin harkar. Mawaƙi, marubuci, sai me da sauran dai wanda suke tafiya a cikin masana'anta. Sai aka zo lokaci na social media, ta san cewar su wane ne kowace local government. Wai nake nufi ni fa a tunani a tashi nake ta san su waye members ɗinta kowace local government. Yanzu misali a ce an yi a mazaɓar Dala, mawaƙa da marubuta na dama daraktoci abin da suke, ta san members ɗin nawa ne, ta san ya za a yi ta auna fahimtar su da irin ƙwaƙwalwar da suke da ita. Marubuta da suke rubutan littafi da wanda suke rubutu na fim, da a zauna da su a tattauna a ga ya za a yi ita wannan harkar ta samu tasgaro a tashe ta.
A gyara ta. Na'am.
Tun da yanzu muna maganar marketing na fim ɗin. Yanzu idan kai marketing sai maka wahala.
In kai fim ɗin, ma'ana inda za ka sayar da fim ɗin da waye, wahala yake yi.
Yauwa.
To ta yaya ake samun kuɗin shiga kenan ta harkar fim yanzu kai? Ta ina kuɗin ka za su dawo?
Shine kaga wannan karatu ne na musamman. Idan kai fim ɗin yanzu, kaga da lokacin da aka fara akwai sinima. Lokacin da muka yi fina-finan mu, za mu tafi sinima mu haska. Idan ka haska a nan za ka samu kuɗinka, ka haɗa kuɗin da za ka je ka yi jacket, ka yi sunset na Kano da Abuja, ka sike shi a kasuwa, ka samu wani abu. To aka zo zamani wani lokacin ya wuce, ba maganar CD da cassette, an wuce nan. Yanzu maganar fim da za ka ɗora shi a net ka ci ribarsa ya danganta da content ɗin da za ka yi. Kuma haka zo aka samu wasu tashoshi irin su Nestle da za su zo sai fim ɗinka da tsada. To amma su fim ɗin da suke content ɗin da muke fina-finan da muke yanzu ba irinsa muke yi ba.
Abin ya canja.
Abin ya canja. Yanzu fila-filai ake yi tun da aka fara fim kala ɗaya ake musu. Misali abin da ma'ana kenan fim ɗin soyayya. Su kuma suna so su ga fim abin da ya shafi al'ada da wasu abubuwa da zamantakewa da sauransu.
Ya kake ganin tasirin fim ɗin soyayya yanzu?
To har yanzu fim ɗin soyayya yana tasiri. Fina-finai saboda shi ne fi sauƙi. Sauƙi yake.
Kana ganin yana da sauƙin wahala?
Yana sauƙin wahala. Yana sauƙin wahala.
Ba za ka haɗa shi da wahalar sauran fina-finai ba na baya.
Ba za ka haɗa shi ba. Da fim ne da za a yi shi dai ba fim ne wanda ya shafi za a tafi gari da gari ko a yi wani abu ne. Fim ne da za a yi shi a cikin gidan can da wannan gidan a gaba. Amma idan aka ce fim ne wanda za a yi shi a cikin al'umma, a zo abin da sai kamar misalin wannan harkar ƙwacen waya da sauransu da abubuwa wanda ya shafi zamantakewa to da kullum. Kaga za a ɗan lokaci ana yi. To shi ne abin da yake faruwa.
To wace shawara yanzu aka bayar a ƙarshe wacce kake ganin cewa idan aka bi ta za a ɗan samu ɗa mai ido?
To a taƙaice shawarar da zan bayar, ita hukuma muna jinjina mata irin ƙoƙarin take, tunda ba a taɓa samun nasarar da aka samu a harkar fim yanzu irin wannan lokacin. Saboda sama mu ne ɗan fim ne kuma jiha ɗan fim ne. An samu lokacin da za a gyara fim, a yi duk abin da za a yi, a samar da aiki a masana'antar nan ta kowane ɓangare. Yau abu na farko a ce ta san membobin kowane local government, a ce a yi kwamiti kwamiti da za ta zauna da shi.
Salama. Na'am.
Ta zauna da wannan kwamitin ta ga ta wace fuska za a bunƙasa ita wannan harkar, a fito da mutane, a taimaki mutane. Tun da yanzu abin da ake magana, masu fassara su ne suke tafi da masana'antar.
Masu fassarar Hausa.
Masu fassarar Yanzu idan ka je wurin masu downloading, kafin ka ga fim Hausa biyu uku sai ka ga fassara shida bakwai a wurin.
To iyawa suka fi ko kuma zamani ne ya zo ya tafi da abin?
Content ɗin ne. Content ɗin ne, ba ma yin abin da cewar 'yan kallo
za su so.
Zai dinga zuwa ya ba da abin da yake so.
Ba ka ganin za a iya cewa ko basira ce take karewa ne ko kuma don ba a ɗauko ba a tuna da baya ne shi yasa abin yake yankewa?
Ba basira ba ce ba. Mu muke da al'adu iri iri. Yanzu misali fina-finai za a yi, yanzu muka ɗauko irin labarin su Iliya ɗan mai ƙarfi. Idan muka ɗauko labari in na gyaɗa da auduga. Idan ka ɗauko fina-finan da aka fara yi na farko.
In aka zo aka ɗora su.
Idan aka zo aka ɗaura, ai sai ka yi zamanin ka kayi kauci baka abin da ba. Yanzu irin su Magana Jari.
Gaskiya ne.
Idan ka zo a aji ka zo ka ce ka zo ana karanta, kowa sai ya shiru, ba sai ka ce kowa ya shiru ba.
Saboda daɗin labarin.
Daɗin labarin da tsarin abubuwan da
Gaskiya ne. Yanzu aka ce aka ɗauko wani aka ce za a yi fim ɗinsa, dole za a ga me ake so.
Za a kalla. Yanzu kana kallon program ko masu fim ɗin tatsuniyoyi da masu katun da masu waye industry Za a kalla.
Gaskiya ne. Duk kalla ake. Gaskiya ne.
To amma yanzu percentage da ake tafiya, masu fassara su ne suke tafiya da 70% na masana'anta. Da bunƙasa yaran a duniya.
Gaskiya ne. To masu kallon mu dai, a insha Allah rabbi lokaci ya yi halin shi, amma kuma in Allah da wata ran za ku ƙara jin mu da shi kamar yadda muka yi muku alƙawari a baya cewa za mu dinga taɓo ɓangare ɓangare. In Allah da ba da daɗewa ba za ku ƙara jin mu. Ku ci gaba da mu a cikin gidan wannan TV na M Kano TV, Musbahu Kano. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo muku ɓangarori da yawa a kodayaushe. A insha Allah kana Facebook kana rubuta M Kano ko ka rubuta Musbahu Kano, za ka kamo wannan gidan TV namu. In Allah da fatan alkhairi a gare ku, mun gode.
Mune muku barka da sallah, ciyaman na a Kani Kunfu da sauran 'yan uwanmu su a mastocinmu. Mune muku fatan alheri.
To fatan alkhairi a gare ku insha Allah.
Masta Adamu, mune muku fatan Allah ya
Mun gode, Allah maimaita mana, amin.